Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin tafsirul Jalalain muna cikin suratul Insan, ko za a tashi wa yusqawna fiha, za a shayar da su a cikinta ita aljanna, ka'asan, giya, ana nufin khamran, giya kenan. Kana mizajuha, ya kasance abinda aka cakuɗa ta da shi, matum zaju bihi kenan, abinda aka cakuɗa ta da shi shine zanjabil, citta mai yatsa. Ainan, wani idan ruwa ne, badalun min zanjabil, badal ne na zanjabil. Fiha, a cikinta, tusamma, da ake kira, ma'ana ainan fiha, wani idan ruwa ne da ake kira a cikinta ita aljannan, salsabil, ake kiransa Salsabila. Ya'ani anna ma'aha kal zanjabil, ana nufin ruwanta kamar zanjabil yake, allazi tustalazzu bihi al-arab, wanda Laraba suke jin daɗi da shi. Sahalul masag fil halq, wanda yake da sauƙin haɗiyewa a cikin wuya. Wa yadufu alaihim, suna kewaye, ma'ana suna kewaye a gare su, wildanun mukhalladun, yara wanda aka dawwamar da su, ma'ana an dawwamar da su akan wannan sifar yaran, ba sa canja, shine mukhalladun din, bi sifatil wildan, da sifa ta yara. La yashibun, ba sa tsufa, ba sa furfura, daga shaibun ne ko. Iza ra'aitahum, idan ka gansu, hasibtahum, zaka yi tsammanin su, li husnihim, saboda kyawun su, wa intisharihim, da kuma watsuwar su, fil khadma, ma'ana fil khidmati, a cikin hidima da suke, sai kai zaton cewa lu'lu'an mansura, lu'lu'u ne wanda aka watsa shi, min salkihi ko daga gidansa aka fito aka watsa shi, aw min sadafihi, da shine. Wa huwa ahsanu minhu fi ghairi zalik, wanda wannan shine mafi kyau fiye da shi ko a cikin wannan din. Wa iza ra'aita thamma, idan ka gani a can, ai wajattar ru'yata minka fil janna ko, zaka samu wannan ganin da zaka yi daga gare ka a cikin aljanna. Ra'aita jawaba iza kenan, wannan ra'aita shine jawabi na iza, shine wa iza ra'aita, idan ka gani, samma, a can din, na'iman, ni'ima, la yusuf, wacce ba a iya sifanta ta, wa mulkan kabiran, da mulki mai girma, ai wasi'an la gayata lahu, mai yalwa wanda ba shi da ƙarshe. Aliyahum, a saman su, ana nufin fawqahum kenan. Fa nasabuhu ala zarfiyya, nasab ɗinsa akan zarafi ne. Wa huwa khabarun lil mubtada ba'da, shine khabar, labari na mubtada da yake a bayansa. Wa fi qira'atin bi sukunil ya'i mubtada, wata qira'a za a yi wa ya'un din sukun, an gane, ya'un din za a yi mata sukuni, maimakon sai a ce alihum ko alihum maimakon alihum, to shine za a iya karanta da wannan. Wa ma ba'adahu khabarun, abin da yake bayansa labari. Wa damiru almuttasil bihi, damir, wannan damirin kuma yana haɗe da shi, lil ma'tufi alaihim, ga wanda yake na atafi a gare su, shine aliyahum thiyabuhum, Ma'ana siyabu sundusin, kaya wanda yake na sundus shine alhariri, khudurun koraye, bin raf'i shine kai ka ma'ana ka sanya shi da rafu'a kenan, dhamma khudur. Wa istabraqun, da kuma istabrak bil jarri shine kai jarra kasara kenan, istabrak. Magal mana magalza min ad-dibaj shine abin da yake da kauri na dibaji. Fa huwa al-bata'in shine bata'in din. Wa huwa al-sundusu az-zahair ko shine sundus wanda yake a fili. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a kuma akasu ma zukira fihima, akasin abin da aka ambata a cikin su ne. Wa fi ukra bi rafi'ihima, wata ruwaya kuma za a yi rafa'in su a musu damma. Wa fi ukhra bi jarrihima, a wata kuma qira'a za a yi musu jarra. Sai aka ce hullu asawira min fiddatin, an musu ado da asawir ko asawir min fidda, kaya wanda suke na zinari, na azurfa ko abinda aka sanya musu kenan asawir. Wa fi mawdi'in akhar min zahab, a cikin wani wajen kuma ana cewa zahab din shine zinari din maimakon azurfa din. To sai ya ce lil izan bi annahum yuhallawun min an-naw'ain, ana nufin cewa lil izani bi annahum, an musu izini cewa za a yi musu ado min an-naw'aini, daga nau'o'in na abubuwa guda biyu, ma'an a tare, wa mufarriqan da kuma a rarrabe. Wa saqahum rabbuhum sharaban dahura, ubangijinsu zai shayar da su abun sha wanda yake mai tsarki, mubaligatan fi daharatihi ko mubalagatun fi daharatihi, wanda ya kai matuƙa a cikin tsarkinsa, wana zafatihi da kuma tsaftarsa, bi khilafil khamrid duniya, da sabanin giyar duniya. Inna haza haƙiƙa wannan, ai ana nufin inna haza na'ima, haƙiƙa wannan ni'ima, kana lakum jaza'an, ta kasance sakamako ne a gare ku, wa kana sa'ayukum mashkura, kuma aikinku ya kasance abin godiya. Inna nahanu, haƙiƙa mu inji Allah, tawkidu li ismi inna kin, tawkidi ne na ismu inna din, aw faslun, ko kuma an yi fasal ɗinsa a rarrabe. Shine inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, haƙiƙa mu muka saukar da alqur'ani a gare ka saukarwa. Khabaru inna kenan, ay fassalnahu, muka rarrabe shi, walam nunazzilhu jumlatan wahida, ba mu saukar da shi a jimlace guda ɗaya ba, amma na aljimla guda ɗaya. Fasbir, ka yi haƙuri ya ma'aikin Allah, li hukumi rabbika, ga hukuncin Ubangijinka. Ai ana nufin alaika bi tabligi risalati, abin da yake kanka shine ka isar da saƙon Ubangijinka, wannan saƙonsa shi Allah maɗaukin sarki. Wala tuɗi minhum, kada kai biyayya ka yi wa wani, ma'ana kada kai biyayya ga wani ɗaya daga cikinsu, shine minhum ɗin. Ai al-kuffar, ana nufin kafirai. Asiman, wanda yake mai saɓo, au kafuran, ko mai kafircewa, kafiri kenan. Ana nufin ai Utuba bin Rabi'a kenan, wal Walid bin al-Mugira, qala lin nabi, su bin sun ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa irji an hazal amr, ma'ana ka koma daga wannan al'amari, ka bar wannan al'amari na addini. Wa yajuzu an yurada kullu athimin wa kafir, ya ce ya halatta a yi nufin duk wani ma mai sabo da dukkan wani kafiri za su shiga cikin wannan aya din. Ai la tudi ahadahuma ayyan kana, ana nufin kada kai biyayya ga ɗaya daga cikin su diyan da ya kasance, fi ma da aka ilai, cikin abin da ya kira ka zuwa gare shi, min ismin aw kufrin, na daga sabo ko kafirci. Wa zkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, fi salati, a cikin sallah, bukuratan da safiya, wa asilan da yammaci. Ya'ani alfajr wa zuhur wal asr kin, ana nufin sallah asuba da azhar da la'asar. Wa min al-layli, da kuma dare, da kuma abin da yake daga dare shi ma, fasjud lahu, Kai sujjada a gare shi, ana nufin a sujud sala kenan. Ya'ani ana nufin al-maghrib wal isha, sallar isha'i da magriba, magriba da isha. Sai aka ce wa sabbihu laylan dawila, kai tasbihi a gare shi tsawo, ma'ana dare wanda yake mai tsawo. Salli tadawwa fihi, ana nufin kai sallar tadawwi a cikin sa wannan daren, shine qiyamul layl, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, min sulusaihi aw nisfahu aw sulusahu, ko sai ya zamto sulusaihi 2 over 3 kenan, ko 3 over 5 zai ɗauka wannan, ko wanda ya sulusain kenan, sulusaihi aw nisfahu ko rabin sa, aw sulusahu ko ɗaya bisa ukun sa wannan daren. Inna ha'ula'i, Allah ya ce haƙiƙa waɗannan, yuhibbuna al'ajila, suna son magaggauciya, ana nufin a duniya kenan. Wa yazaruna wara'ahum, suna bari a bayansu, yawman, wata rana, yini kenan, sakilan, wanda yake mai nauyi, shadidan, mai tsanani, ai yawmal qiyama, ana nufin ranar alkiyama. La ya'maluna lahu, ba sa aiki domin ta, ita wannan alkiyama din. Nahnu khalaqnahum, Allah ya ce haƙiƙa mu muka halicce su, wa shaddadna ay qawwaina, muka ƙarfafa asrahum, gabansu, a'da'ahum wa mafasilahum, ana nufin gabansu da kuma abin da yake mafasil, mai joint ko mai joint da Hausa, eh, gaɓoɓi ko, to shine mafasil. A ada din gaba ɗaya shine ada, gaɓoɓin ko gaba ɗaya, amma joint ko shine mafasil ko shine bambanci. Me joint? Eh, to me da Hausa joint? Nan daidai nan ko, yawa mu haɗa ko, to shine mafasil ɗin. Shi kuma wancan ada gaba gaba ɗaya, kaman gaba hannu da gaba kafa ko da wannan shi a mahaɗar tasu, an gane? To shine wa mafasilan. Wa iza shi'ina, Allah ya ce idan muka so, baddalna, za mu canja, ai ja'alna amsalahum, za mu sanya misalansu, fil khalqati ko khilqati da ana a cikin halitta, badalan minhum, wasu saɓani da su, ma'ana saɓanin su ko saɓanin waɗannan mutanen, to za mu iya canja su, bi an nuhlikahum, ta hanyar mu halakar da su, tabdilan, canji, canjawa. Wannan taukid ne, ƙarfafawa ne. Wa waqa'at iza mawqi'u in, aka ce ita wannan iza ɗin ta afku a matsayin in kenan, in a shartiyya kenan ko. Nahanu ana kamar da Allah ya ce in ya sha'a yuzhibukum wa ya'ti bi akhari, ko in ya so sai ya tafiyar da ku ya zo da wasu. To ita ma ana nufin iza ɗin a nan ta sharaɗi ce, domin yana daga cikin hurufin shart ko. Li'annahu ta'ala lam yasha zalik, domin shi Allah madaukin sarki bai so hakan ba ne. Wa izan, to idan haka ne aka ce, to sai aka ce lama yaqa ko lama yaqa bai afku ba, to shine wa izan, idan haka ne lamma yaqa, hakan bai afku ba. Inna hazihi sura, haƙiƙa wannan sura tazkiratun, tunatarwa ce, ana nufin izatun lil khalqi, wa'azi ne ga halittu. Wa man sha'a takaza ila rabbihi sabila, wanda ya so ya riki hanya zuwa ubangijinsa, ai dariqan bi da'ati, ana nufin hanya da yin biyayya. Wa ma tasha'una, ba kwa mana ba kwa son wani abu, bitta'i wal ya'i shine wa ma yasha'una ko wa ma tasha'una, ittikazu sabil bi da'a, mana ba kwa taɓa so ku riƙi wata hanya ta yin wannan biyayyar, illa an ya sha Allah, sai dai idan Allah ya so zalika hakan. Inna Allah kana aliman, haƙiƙa Allah ya kasance masani ne bi khalqihi, ga halittunsa, hakiman, mai hikima ne, fi fi'ilihi, a cikin aikinsa. Yudkilu ma yasha'u fi rahmatihi, yana shigar da wanda ya so cikin rahamarsa, ana nufin jannatihi kenan, da aljannarsa. Wa humul mu'minuna, sune mu'minai. Wa zalimina, su kuma azzalimai, nasibahu fi'lun muqaddar ko an masa nasaba, shi aka ce wa zalimina, ba a ce wa zalimuna ba. Wannan fi'ilun muqaddar ne, fi'ili ne wanda ake kaddarawa, ai ana nufin a'id ko Kamar kenan yufassiruhu ana nufin a'adda ko a'adda lahum, an tanadar a gare su. To shine nan ma abin da ake nufi a'adda kenan, muqaddar kenan, zaka kaddara sai ka ce wa zalimina ko a'adda zalimin ko wa zalimina a'adda lahum, an tanadar a gare su azaban alima, azaba mai raɗaɗi, mu'liman mai ƙuna ko wacce take mai raɗaɗi, wa humul kafiruna su ne kafirai. الدليل جامع المفيد. Kamar na 79 ko? Wa nara salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli al-qibla. Shafi na 41 shine? Wa nara salata a cikin aqidatu ko Tahawiyya na 79.
Malam, na nawa? Na 70 da nawa? Malam, ba ƙarasa ba.
A shine na ga alama shine man daidai baka bitan to gashi
Yake ba sosai ba.
ko ka zo wancan satin?
A'a, da ni
Awo, da shine ma ko shi dai muka yi.
Gashi wannan
Eh,
wa.
na to sai aka ce wani salata, muna ganin za a iya yin sallah kalfa kulli barin, a bayan duk wani mai biyayya na ƙwarai kenan, sannan wa fajirin da fajiri, min ahlil qibla, na daga cikin ma'abota alqibla ko. Kaga in dai musulmi ne za a bi shi sallah kin. Akida ce mai kyau ko? Ko da dan bid'a ne za a iya bin sa sallah. Sai dai wanda yake bid'a mufassaka din, bid'a wacce take tana fitowa da kafirci kamar rafida, kaga wannan ba za ka bi su sallah ba ko? Amma dai yana da cewa ya yarda da Allah da Annabi, wanda za a iya, in yana yin sallah daidai za a iya bin sa a bisa larura. Kuskure ne mutum ya ce ba zai bi dan bid'a sallah ba ko? Wannan kuskure ne ake yin sa, daga baya ana karatu sai a gano wannan, in dai musulmi ne. To shi yasa ya gaya ma a nan wannan salata muna ganin za a iya yin sallah. To shi dan bid'a ai fasiki ne ko? Fasiki ne wannan dan bid'a.
Banda ɗan shi.
Eh, wannan shi a rafida ne ai ko? Wannan su ai kafirai ne ma ai aqida su. Yace kalfa kulli barrin ko a bayan duk wani mai managarci shine bar, sannan wa fajirin da fajiri. Ai yan bid'a fajirai ne ko? Suna cikin masu sabo. Min ahlil qiblati, na daga cikin ma'abota alqibla musulmai kenan. Wa alaman mata minhum, da kuma duk wanda ya mutu daga cikin su za a yi masa sallah. Wala nun wala sannan sai ce wala nunzilu ahadan minhum jannatan wala naran, ba za mu saukar da wani ɗaya daga cikin su a cikin aljanna ba ko wuta, ma'ana mu sanya shi mu ce wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne, ba za mu yi wannan ba. Wala nashhadu alaihim bi kufrin, ba za mu shaida a gare su da kafirta ba ko da kafirci. An gane? Wala bi shirkin ko shirka, wala bi nifaqin ko munafunci. Malam ya zahar minhum shay'un min zalik, matuƙar dai wani abu daga cikin hakan bai bayyana daga gare su ba. Wa nazaru sara'ihum wa nazaru sara'irahum ila Allah ta'ala, sai mu bar abin da yake ma'ana sirrurrukan su zuwa ga Allah maɗaukin sarki, abin da yake cikin zukata da abin da suka ƙudure sai mu bar shi ga Allah, abin da ya bayyana sai a mutum hukunci da wannan. Wa nara saifa ala ahadin wala nara saifa ala ahadin min a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko ba ma ganin za a ɗauki takobi a yaƙi duk wani ɗaya daga cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa man wajaba alaihi saifu, sai wanda takobi ya wajaba a gare shi a yaƙe shi. Wala naral khuruja an a'immatina, ba ma ganin a fita daga biyayyar wanda suke jagororinmu, shugabanninmu kenan. Wa wulati umurina, da majibuntan al'amuranmu, shugabanni kenan ko? Wa in jaru, ko da sun yi zalunci kuwa. Wala nada'u alaihim, Ba za mu yi addu'a a gare su wacce take mummuna ba, shine alaihim din. Mummuna addu'a ba za mu musu mummuna addu'a ba. Wala nanzi'u yadan min ta'atihim, sannan ba za mu tsame hannun daga yi musu biyayya ba. Wa nara da'atahum, muna ganin cewa yi musu biyayya min da'atillah, yana daga cikin yi wa Allah biyayya. Faridatan, farilla ne. Malam ya amuru bi ma'asiyatin, matuƙar da ba su yi umarni da saɓo ba. Wa nada'u lahum bis salahi wal mu'afati, sannan mu yi musu addu'a ta gyaruwa, wal mu'afat, da kuma lafiya. Wa nattabi as-sunnata wal jama'a, sannan mu bi sunna da jama'a, Ahlus sunna wal jama'a kenan, mu bi wannan. Wa najtanibu shuzuza, sannan mu nisanci abin da yake bangaranci, ashuzuz kenan ko keɓancewa, infirat shine ashuzuz. Wal khilafa, da kuma saɓani, wal furqata, da rarrabewa ko rarrabuwa shine furqa, ya ce a rabuwan nan, a nisanci wannan. Wa nuhibbu ahlal adli, sannan mu so ma'abota adalci, wal amana, da amana. Wa nubghidu ahlal jawri wal khiyana, sannan mu ƙi ma'abota zalunci da ha'inci. Wa naqulu Allahu a'lam, sannan mu ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani, fi mashtabaha alaina ilmuhu, cikin abin da ilimin su ya zamto ya mana, ma'ana mun samu kokonto a kansa, ishtibaki, cikin abin da muka samu kokonto akan iliminsa, sai mu ce Allahu a'lam. Wa naral masha alal khuffain fi safari, muna ganin za a iya yin shafa akan kufi a cikin halin tafiya, wal hadari, da ma halin zaman gida, kama ja a fil asari, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, duk kun karanta ko.
No.
Wal hajju wal jihadu madiyani, ya ce aikin hajji da jihadi ana zartar da su ma'a ulil amri, tare da ma'abota al'amari, majibinta al'amari, shugabanni kenan, minal muslimina, daga cikin musulmai, barrihim, na ƙwarai ɗinsu, mai biyayya daga cikinsu, wa fajirihim, da fajirinsu, ila qiyamis sa'a, ha'i zuwa tashin alkiyama za a ci gaba da yin haka. La yubtiluhuma shay'un, ba wani abu da zai lalata su ya rusa su. Aikin hajji a ce ba za a yi aikin hajji ba kwata-kwata, ko an daina, ko jihadi akwai lokacin limit ɗin da za a kai a daina aikin hajji, babu.
No.
Ko a ce an daina jihadi, shi ma ƙofarsa a buɗe take, in an samu cikar abubuwan da zai sa a jihadin, ha a tashi alƙiyama ƙofa a buɗe take. Wala yanquduhuma, ba abin da zai warware su, jihadi ko aikin hajji. Wa nu'minu bil kiramil katibin, sannan mu imani da kiramil katibin, mala'iku masu rubuta ayyukan bayi kenan ko. Fa inna Allaha qad ja'alahum alaina hafizin, domin Allah ya sanya su a gare mu su zamto masu kiyayewa. Wa nu'minu bi malakil mauti, sannan muna yin imani da mala'ikan mutuwa, al-muwakkali bi qabdi arwahi ko arwahil alamina, wanda aka wakilta shi da ɗaukar rayukan talikai, su ne halittu baki ɗaya. Wa bi azabil qabri, sannan muna yin imani da azabar kabari, liman kana lahu ahlan, wanda ya kasance ma'abota haka, ya zamto ahalin abin, ahalin wanda za a azaba kabari, domin imani da azabar kabari ta zo a Qur'ani da Sunna. Wasu ali munkarin wa nakirin, sannan mun yi imani da tambayar munkar da nakir fi kabarihi, a cikin kabarinsa, an rabbihi, zai tambaye shi akan ubangijinsa, wa dinihi, da addininsa, wa nabiyihi, da annabinsa, alama ja'at bihi al-akhbaru, abusa abin da labarurruka suka zo da shi, shine hadisai, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa anis sahaba, da kuma daga wajen sahabbai ma, ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su. Wal qabru rawdatun min riyadil janna, kabari ko dai ya zamto dausayi ne daga cikin dausuka, ma'ana dausayi na aljanna, aw hufuratun, ko kuma rami ne, min hufarin niran, daga cikin ramummuka na wuta. Wa nu'minu bil ba'asi, sannan muna yin imani da tashi bayan mutuwa, wa jaza'il a'mali yawmal qiyama, da kuma sakamakon ayyuka A ranar kiyama duk za a yi. Wal ardi, da bujurowa, ko za a bujuro da bayi da ayyukansu. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khair muhdara wa ma amila min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Shine al ard, a bujuro da bayan da ayyukansu. Wal hisab, da kuma hisabi. Wa qira'atil kitabi, da kuma karanta littafi, duk za a yi. Za a ce iqra kitabaka ko kafa bi nafsika lima alayka hasiba. To was thawabi, da lada, za a ba da lada a ce ga ladanka, ga abin nan ɗinka. Wal iqabi, da kuma uquba, ita ma za a yi. Was sirati, da kuma siradi, shi ma sai an wuce ta kansa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To shine siradi. Wal mizan, da mizani na au, za a Allah ya ce wa nada'ul mawazin al qist ko yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Kaga akwai mizani kenan, za a sanya na auna ayyukan bai. Wal jannatu wan naru makhluqatani, aka ce aljanna da wuta an halicce su, suna nan dama tun an halicce su. La tafniyani abadan, ba sa karewa har abada. Wala tabidani, ba sa halaka a ce babu su, su rushe sun halaka. Wa anna Allah ta'ala khalaqal jannata wan nara qabla al khalqi, aka ce hakika Allah madaukin sarki ya halicci aljanna da wuta kafin halittu. Wa khalaqa lahuma ahlan, sannan ya halittan musu ma'abota ko aljanna da wuta. Faman sha'a minhum ila aljannati fadlan minhu, wanda ya so daga cikin su za a kai shi zuwa aljanna fadlan minhu, falala daga gare shi. Wa man sha'a minhum, wanda ya so daga cikin su kuma ila nar, za a tura shi zuwa wuta adalan minhu, adalci daga gare shi. Wa kullun ya'malu lima qad furiga lahu, aka ce kowanne daga cikin su yana aiki ne ga abin da aka yalwata a gare shi. Wasa'irun ila ma khuliqa lahu, sannan kuma yana tafiya ne akan abin da aka halitta a gare shi. Wal khairu wash sharru muqaddarani, aka ce alkhairi da shari abubuwan da aka kaddara su ne alal ibadi, akan bayi. Wal istida'atu yajibu fi'luha ko yajibu biha al fi'lu min nahwi tawfiq. To sai wal istida'a, iko, allati yajibu biha al fi'lu, wanda aiki yake wajaba da shi wannan ikon, min nahwi tawfiq, na ɓangaren abin da ya shafi dacewa, allazi la yajuzu an yusafa al makhluqu bihi, wanda baya halatta a siffanta abin halitta da shi. Istida'ar aiki kenan ko, wanda zaka dace da yin daidai, ba wanda za a siffanta a ce zai iya sa ka kai daidai ko. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. To shine aka ce istida'a din ta aiki wanda ake wajabta aikata wani abu wanda zaka dace wajen aikata shi, baya halatta a siffanta wani daga cikin halittu da shi. Fahiya ma'al fi'il, kuma wannan yana kasancewa tare da aiki. Wa ammal istida'atu min jihati siha, amma iko na ɓangaren abin da ya shafi inganci, wal wus'i, da dama ko, wa tamkini, da tabbatuwa, wa salamatil alati, da kuma kuɓutar abin da yake mashi'a, shine alat, abin da zaka aikata a aikace. Fahiya qabla al-fi'li, wannan ya kasance ne kafin aikin ko Allah ya riga ya kaddara shi da istida'a din. Wa biha ya ta'allaqu al-kidabu, da kuma wannan din ya ratayi kidabi ko me khidaf, magana da Allah zai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nasu. Wannan istida'a din da zaka iya, wace Allah dama ya halitta ya hore ma zaka iya yi, to wannan shine ya ta'allaqu al-kidabu, maganar da ake wa mutane mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu, to da wannan ya ratayu. Wa huwa kama qala ta'ala, da Allah yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora rai face abin da yake za ta iya. Wa af'alul ibadi khalqullah, sannan ayyukan bayi halitta Allah ne. Wa kasabun minal ibadi, sannan kuma aiki ne daga bayi, shine kasab ko abin da za su aikata ga gare su. A karasa wannan shikenan ko. Walam yukallifuhumullahu ta'ala illa ma yudiqun, sannan Allah baya dora musu face abin da za su iya. Wala yudiquna illa ma kallafahum, sannan ba za su iya komai ba sai abin da aka kallafa musu.
Aka tilasta musu. Wa huwa tafsiru la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine tafsirin da aka ce babu dabara, babu ƙarfi sai zuwa ga Allah. Naqulu la hilata li ahadin, muna cewa ana nufin babu dabara ga ɗaya daga cikin mutane. Wala harkata li ahadin, babu wani motsi da mutum zai iya ɗaya daga cikin mutane. Wala tahawula li ahadin, babu juyawa ko tahawul daga wannan waje zuwa wannan waje. An ma'ana wala tahawula li ahadin an ma'asiyatillahi, ba wani ɗaya daga cikin mutane da zai kaucewa saɓawa Allah illa bi ma'unatillahi, sai da taimakon Allah. Wala quwwata li ahadin, babu ƙarfi ga ɗaya daga cikin mutane ala iqamati da'atillahi, akan tsaida biyayyar Allah, wasabati alaiha, da tabbatuwa akanta, illa bi tawfiqillah, sai da datawar Allah. An gane ko?
Za a tsaya
Na? Me kace? Oh.
So ne za a tsaya
Eh, sai a ƙarasa to ai kuma da yayi ko? Bari a ƙarasa to sai ya zamto a shiga ɗaya shafin ko?
Mm.
Wa kullu shay'in yajri bi mashi'ati Allah ta'ala, kowanne abu yana gudana ne da mashi'ar Allah madaukin sarki, wa ilmihi, da ilminsa, wa fadlihi, da falalarsa, wa qadarihi, da ƙaddararsa, ma'ana abin da ya kaddara kenan ko?
Na'am.
Galabat mashi'atuhu al-mashi'ati kullaha, aka ce mashi'arsa ta rinjaye dukkanin wata mashi'a baki ɗayansu. To sai aka ce wa galaba qada'uhu alhiyala kullaha ko? Sannan abin da yake zartawarsa ya rinjaye duk wasu dabaru baki ɗayansu. Alhiyal jam'u hilakin. Yaf'alu ma yasha'u, yana aikata abin da ya so, wa huwa ghairu zalimin abadan, kuma shi ba azzalimi ba ne har abada. Taqaddasa an kulli su'in, Allah ya tsarkaka akan dukkan abin da yake mummuna, wa hainin, da kuma halaka. Wa tanazzaha an kulli aibin, sannan kuma ya tsarkaka daga dukkan wani aibi. Wa shainin ko daga shan ne, inna shani aka ko? To shainin sai ku ce muni kenan, mummunan abu, tunda an kawo aibi, amma ka'ida shi ma ana kiransa shainun aibun ko aibun wa qubuhin, ana ce masa qubuh shainin din.
Na'am. Na'am.
To sai ku ce aibi da muni. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, shi Allah ba an tambaye sa akan abin da ya aikata, su bayi su ake tambaya. Wa fi du'a'il ahya'i, a cikin addu'a ta wanda suke rayayyu, wa sadaqatihim, da yi musu sadakoki ko manfa'atul lil amwati, zai amfana da matattu. An gane? Addu'ar da rayayyu za su yi wa matattu da kuma sadakar da rayayyu za su yi wa matattu, manfa'atul lil amwat, wannan zai amfana da matattu, ladan zai iya zuwa gare su. Na ai ta cire kuma. Ta cire. Eh. Sai min Hajj ko?
Na'am.
Kun ga wajen shi ku?
الفصل العاشر.
Na?
الفصل العاشر.
Ashir ake?
الإيمان باليوم الآخر.
Shi mun fara mako?
الأدلة النقلية.
Na, al'adillatin naqaliyya a cikin al-fasl al-ashir, al-imanu bil yawmil akhir. Ikbaruhu ta'ala an zalika fi qawlihi, ba da labarinsa Allah madaukin sarki akan hakan a cikin faɗinsa. Kullu man alaiha fanin, dukkan wanda yake kanta ƙararre ne, ita duniya sai ya ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka za ta yi saura. Zul jalali wal ikram, mabocin girma da karamci. Wa fi qawlihi, da kuma faɗinsa a cikin faɗinsa, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya dawwama ga wani mutum wanda yake kafin kai ba, ya ma'aikin Allah. Afa in mitta, idan yanzu kai ka mutu, fahumul khaliduna, su za su dawwama. Kullu nafsin za'iqatul maut, aka ce kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan, Sannan muna jarabtar ku da sharri da alkhairi, jarabawa da Allah zai iya muku. Wa ilaina turja'una, sannan izuwa gare mu za a mai da ku. Sannan wa fi qaulihi za'ama allazina kafaru allan yub'athu, waɗanda suka kafurta sun riya cewa ba za a tashe su ba. Qul, ka ce, bala wa rabbi, tabbas na rantse da Ubangiji na, la tub'athunna, wallahi sai an tashe su, summa latunabba'unna bima amiltu, sannan kuma wallahi sai an ba ku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, hakan ma mai sauƙi ne ga Allah. Wa fi qaulihi ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, a cikin suratul mutaffifin aka ce ala, ku saurara, yazunnu ulaika, waɗancan suna zaton cewa annahum mab'uthun, za a tashe su. Wannan zato yana iya zuwa da al-yaqin ko? Ana nufin ala yazunnu ulaika, hakika waɗannan suna tabbatar da cewa annahum mab'uthuna, za a tashe su, li yawmin azim, ga wata rana mai girma. Yawma yaqumun nasu, ranar da mutane za su tsayu, da rabbil alamin, ga ubangijin talikai. Wa fi qawli wa tunzir yawm, mana wa tunzira yawmal jam'i la raiba fi, aka ce kai gargaɗi ga ranar da take ranar haɗuwa, ranar tattaruwa, yawmal jam'i kenan, la raiba fihi, babu kokonto a cikinta. Aka ce fariqun fil jannati, wasu ƙungiya suna cikin aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wani ƙungiya, wasu kuma ƙungiyar suna cikin sa'ir, wutar sa'ir. Wa fi qawlihi, da kuma faɗin sa, idza zulzilatil ardu zilzalaha, Allah ya ce ka tuna yayin da idan aka girgiza ƙasa girgizawarta, wa akhrajatil ardu athqalaha, kuma ƙasa ta fitar da abin da yake nauye-nauyenta. Wa qala al insanu malaha, sai mutum ya ce me ya same ta ita wannan ƙasa ɗin. Yawma izin, a wannan rana, tuhaddisu akhbaraha, za ta bayar da labarurrukanta, abin da aka yi a kanta, labarurrukan bayi. Bi anna rabbaka awhalaha, domin haƙiƙa Ubangijinka shine ya mata wahayi, ma'ana ya wahayi a gare ta ita wannan ƙasa ɗin. Yawma izin, a wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su fito daga kaburburansu, ashtatan, jama'a jama'a, liyarau a'malahum, domin su ga ayyukansu, domin a nuna musu wannan ayyukansu. Wa may ya'mal misqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki wanda yake misalin ƙwayar komayya na alkhairi to zai gan shi. Wa may ya'mal, wanda ya aikata misqala zarratin, kwatankwacin ƙwayar komayya, sharran, na sharri, yarahu, zai gan shi. Da kuma wa fi qawlihi la ilaha illa huwa, da faɗinsa babu an bauta da gaskiya sai shi. Hal yanzuruna illa an ta'atiyahumul mala'ikatu, shin yanzu suna jiran sai mala'iku sun zo musu? Aw ya atiya rabbuka, ko Ubangijinka ya zo? Aw ya atiya ba'du ayati rabbik, ko wani sashi daga cikin ayar Ubangijinka ya zo? Sai aka ce yawma ta'ati ba'du ayati rabbika, ranar da wani sashi daga cikin ayar Ubangijinka zai zo, shine ranar kiyama. La yanfa'u nafsan imanuha, imanin rai ba zai amfanar da ita ba. Lam takun amanat min qabl, da ta kasance ba ta yi imani kafin wannan lokacin ba, kafin wannan ranar. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma wannan imanin nata bai nemo mata abin da yake alkhairi ba, bata aikata alkhairi da wannan imanin nata ba. Wa fi qawlihi jalla jalalu wa iza waqa alqawlu alaihim, idan aka afkar, idan zance ya afku a gare su lokacin ƙarshen duniya da zai zo kenan. Ya ce akhrajna lahum dabbatan min al-ard, za mu fitar a gare su wata dabba daga cikin ƙasa, tukallimuhum, tana zantawa da su, tana musu magana. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, hakika mutane sun kasance game da ayoyin ba sa yin yaƙini, tashin alkiyama ba sa yaƙini, ba sa gasgatawa. Dabbatul ard za ta zo a ƙarshen duniya ko? Hatta iza futihat ya ajuju wa ma'ajuju, Allah ya ce har zuwa lokacin da za mu buɗe ga su ya ajuju wa ma'ajuj, a buɗe musu wannan ƙofa su fito. Wa hum min kulli hadabin, kuma su sun kasance daga kowanne hadaf, shine waje wanda yake mai tudu. Min kulli hadabin yansiluna, suna sakkuwa da sauri, suna silaluwa, suna sakkuwa, suna sakkuwa.
Za su dinga shigowa, su dinga shigowa. Waqtarabal wa'adul haqq, Allah ya ce alƙawari na gaskiya ya kusanto. Fa iza hiya shakisatun absarun, sai kaga a wannan lokacin idanuwansu suna cikin ƙasƙanci. Nawa? Allazina kafaru, na wanda suka kafirci. Wa fi qauli ta'ala walamma duriba ibn maryama mathalan, lokacin da Ibnu Maryam ya buga misali ga su waɗannan kafirai bani Isra'il, iza qaumuka minhu yasiddun, sai aka ce sai gashi mutanenka a wannan lokacin suna dariya a gare shi ta izgidi. Wa qalu a alihatuna khairun amhu, suna cewa allolinmu su suka fi alkhairi ko kuma shi. Ma darabu laka illa jadala, ba su buga wannan misalin a gare ka ba sai dan jayayya. Balhum qaumun khasimun, bari dai su mutane ne wanda suke masu kusuma, masu jayayya. In huwa, aka ce shi ba kowa ba ne Isa din, illa mi abdun, face bawa ne an amna alaihi, muka yi ni'ima a gare shi ko aka yi ni'ima a gare shi. Waja'alnahu masalan li bani Isra'il, aka sanya shi ya zamto misali ne ga bani Isra'il, misali wanda zai zamto misalin da zai zamto za su iya imani dalilinsa. Aka buga misali da Isa ɗin, yana ba su mu'ujizozi, ya gaya musu abubuwa na mu'jiza da waye. Walau na sha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna, Allah ya ce da mun so da mun sanya mala'ika a gare ku, da mun sanya mala'ika daga cikin ku kai, fil ardi a cikin ƙasa, yakhlufuna suna maye gurbi, zamto kalifofi. Wa innahu la ilmun lis-sa'ati, wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtaruna biha. Allah ya ce hakika ilimi ne na rana alkiyama, fala tamtarunna biha, kada ku yi kokonto game da ita ko ita wannan tashin alkiyama din. Wa fi qawli subhanahu wa ta'ala wa nufika fi suri, Allah ya ce za mu yi busa a cikin ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, sai duk wanda yake cikin ƙasa da wanda yake ƙasa sai ya faɗi ya suma, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so. Thumma nufika fihi ukhra, sannan mu sake yin busa a cikin sa wata ta daban, ba wannan ta farkon ba, busa ta biyu kenan. Fa izahum qiyamun yanzuruna, sai ka gansu a wannan lokaci suna tsaitsaye, suna jira, suna duba kenan, suna jiran abin da za a yi musu. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, sannan ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Waudi alkitabu, za a sanya littafi. Waji'a bin nabiyina, za a zo da annabawa, wa shuhada'i da shahidai, wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci a tsakaninsu da gaskiya, wa hum la yuzlamuna, kuma su ba za a zalunce su ba. Wafiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika kowace rai abin da ta aikata, wa huwa a'lamu bima yaf'alun, kuma Allah shine mafi sanin abin da suke aikatawa. Wa fi qawli ta'ala wa nada'ul mawazin al-qisda, Allah ya ce za mu sanya ma'auni wanda yake na adalci li yawmil qiyamati, a ranar alkiyama. Fala tuzlam nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai da wani abu ba. Wa in kana mithqala habbatin, ko da ya kasance mithqala habbatin ne, kwatankwacin ƙwayar komayya, min khardalin na dabino, ataina biha, za mu zo da shi na ladan wannan ran. Wa kafa bina hasibin, ya isa a gare mu mu zamto masu hisabi, shi Allah maɗaukin sarki. Wa fi qawli subhanahu wa ta'ala fa iza nufikha fi suri, yayin da aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatun wahida, busa guda ɗaya ko busa ta farko, sai aka ce wa humilatil ardu, za a ɗauki abin da yake ƙasa, wal jibalu da duwatsu, fa dukkata dakkatan wahida, sai a dandake su dandakewa guda ɗaya, ma'ana niƙewa niƙewa guda ɗaya. Fa yawma izin, a wannan rana, waqa'atil waqi'a, mai afkuwa za ta afku. Wan shaqqatis sama'u, sama za ta tsage. Fahiya yawma izin, ita wannan saman a wannan rana, wahiya, mai rauni ce. Wal malaku ala arja'iha, da kuma mala'iku suna akan abin da yake ɓangarorinta. Wa yahmilu arsha rabbika, za su ɗauki al'arshin Ubangijinka, ma'ana suna ɗauke da al'arshin Ubangijinka, fawqahum, a samansu, Yawma izin, a wannan rana, samaniya, mala'iku guda takwas. Yawma izin, a wannan rana, tu'raduna, za a bujuro da ku, la takfa, ma'ana za a bujuro da wannan ayyukan naku ko da ku kanku halittun. La takfa minkum khafiya, ba wani abun da zai buya a gare ku, shine kafiya, wani abu guda ɗaya da zai buya a gare ku ba zai buya ba. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, amma wanda aka bashi littafinsa da damansa, fa yaqulu ha'u muqra'u kitabiya, zai dinga cewa ha'u muqra'u, ku taho ku karanta littafi na, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lallai ni na tabbatar da cewa ni zan haɗu da sakamako na, shine zanantu al-yaqin ana. Fa huwa fi 'ishatin radiya, kuma shi zai kasance yana cikin rayuwa wacce take a bayyar zewa, rayuwar da aka yarda da ita. Fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya, qudufu hadaniya, kayan marmarinta da ake tsinka an kusanto da su. Kulu, za a ce kulu washrabu, ku ci ku sha, hani'an, cikin ni'ima, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abinda kuka tafiyar ko saboda abin da ya wuce a gare ku, fil ayyamil khaliya, cikin kwanakin da suka wuce. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma wanda aka bashi littafinsa da hagunsa, fa yaqulu, zai ce ya laitani, ya kai tona, lam uta kitabiya, ina ma da ba a bani littafi na ba, walam ajir ma hisabiya, ban san menene sakamako na ba. Ya laita ha, ya kai shanta wannan ran, kanatil qadiya, da ya kasance wannan shine hukuncinta ko abin da aka zartar mata. Ma agana anni maliya, ya ce dukiyata bata wadatar da komai a gare ni ba. Halaka anni sultaniya, sannan mulki na ya halakar da ni. Khuzuhu, sai a ce ku kama shi, fagulluhu, ku daure shi, summal jahima sallu, sannan izuwa wutar jahima ku jefa shi, summa fi silsilatin, sannan kuma a cikin abin da yake sarƙa, zar'uha saba'una, tsawonta ya kasance saba'una zira'an, zira'i 70 ne. To shine summa fi silsilatin zar'uha saba'una zira'an fasluku. Sannan a cikin wannan silsila din wacce take tsawonta ya kasance saba'una zira'an, zira'i 70, faslukuhu, ku saka shi. Innahu kana la yu'minu billahi al'azim, hakika shi ya kasance bai yi imani da Allah mai girma ba. Wala yahudu ala ta'amil miskin, sannan baya kwadaitawa akan ciyar da miskini. Wa fi qawli ta'ala fawailun fa rabbika lanahshurannahum, Allah ya ce na rantse da Ubangijinka wallahi sai mun tashe su, wa shayatin, da shaydanu, summa lanuhdirannahum, sannan mu bijirar da su haula jahannama, ko a bujiro da su a gefen wutar jahannama, jisiyan, a gurfane. Summa lananzi anna min kulli shi'atin, sannan mu tsame daga kowace ƙungiya a cikinsu, ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanda yafi tsananin girman kai ga Allah ar-Rahmanu daga cikinsu. To shine in za ɗin ko. Summa lanahnu a'lamu bil ladzina hum aula biha siliya, sannan Allah ya ce mu ne muka fi sani game da waɗanda su aula biha suka fi cancanta da ita siliyan, a jefa su cikin wannan wuta. Wa in minkum illa wariduha, Allah ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku face sai ya ƙetara ta, sai ya gangare ya ƙetara ta kan wannan wuta. Kana ala rabbika hatiman maqdiya, ya kasance akan Ubangijinka abu ne wanda yake na wajibi wanda aka zarta. Hatam ko wajib, wajibi ne da aka zartar da shi. Summa nunajjil lazina taqaw, Allah ya ce sannan za mu tseratar da wanda suka yi takawa, suka ji tsoron Allah. Wa nazaru zalimina fiha, sannan za mu ba azzalimai a cikinta jisiyan, a gurfani. An gane ko? No. In zo za a fara hadisi insha. Sai Riyadu Salihin.
Sabon babi ne ko? Babun fil yaqini wat tawakkul. Kaman dai shine ko wasu shine ko? Babun fil yaqini wat tawakkul, babi a cikin yaqini da tawakkali. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, yayin da mu'mine suka ga wannan runduna din a lokacin yaƙin Ahzab kenan. Qalu haza ma wa'adana Allah wa rasul, suka ce wannan shine abin da Allah ya mana alƙawarinsa da manzansa. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah ya yi gaskiya da manzansa. Wa ma zadahum, hakan bai ƙara musu komai ba face illa imanan wa taslima, imani da kuma sallamawa. Wa qala ta'ala, allazina qala lahumun nasu, shine su ne waɗanda mutane suka ce musu, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul da mutanansa suka tsorata sahabbai, suka ce kar ku fita, innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa mutane sun taru akan ku sun yi gangami, fakhshawhum, ku ji tsoron su a yaƙin Badar kenan ko. Fazadahum imanan, hakan sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya isan mana, wa ni'mal wakil, ma dalla da wakili idan ya zamto Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juyo da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da falala, lam yamsasuhum su'un, wani abin da yake mummuna bai shafe su ba, bai same su ba, har suka je yaƙin suka dawo. Wattaba ridwanallah, suka bi abin da yake yarda Allah. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Wa qala ta'ala, wa tawakkal ala al-hayy, ka dogara ga wannan rayayyan, allazi la yamutu, wanda baya mutuwa. Wa qala ta'ala, wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah mu'minai suke dogaro. Wa qala ta'ala, fa iza azamta, idan kai azama aikata wani abu, fa tawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wa man yatawakkal ala Allah, dukkan wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbu, to shi din Allah ya isa masa, ai kafihi kenan. Wa qala ta'ala, innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, kadai mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su tsorata su firgita. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka amana aka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai hakan ya ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kuma suke dogaro. Wal ayatu fi fadli tawakkuli kathiratun ma'rufa, ya ce ayoyi a cikin falalar tawakkali suna da yawa kuma sanannu ne. Wa ammal ahadith, amma hadisai, fal awwalu an Ibn Abbas, na farko daga Ibn Abbas radiyallahu an kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an kawo shi a cikin kitabut tauhid. Mazala yake cewa uridat alayyal umam, an bujiro da al'ummatai a gare ni. Fara'aitu nabiyya, sai na ga annabi, wa ma'ahu ruhaitun, a tare da shi akwai mutane kaɗan. Wan nabiyya wa ma'ahu rajulu war rajulani, da kuma annabi a tare da shi akwai mutum ɗaya da kuma mutum biyu. Wan nabiyya laysa wa laysa ma'ahu ahadun, da kuma annabi wanda a tare da shi ba ko ɗaya, ba kowa. Izuru fi ali, mana izuru fi ali sawadun azim, kawai sai na ga an nuna mun wani gungun mutane mai girma mai yawa kenan, shine sawadun azim din, ana nufin ashkasun kasira, mutane masu yawa. Fa zanantu annahum ummati, sai na zaton cewa su ne al'ummata. Faqila li, sai aka ce da ni, haza Musa wa qaumuhu, wannan Musa ne da mutanansa. Walakin inzur ila al-ufuqi, sai aka ce kai sai dai kai duba zuwa sasanni, wani ɓangare kenan. Fa iza sawadun azimu, sai na ga tarin mutane mai yawa. Faqila li, sai aka ce da ni, unzur ila al-ufuqil akhar, ka sake dubawa zuwa wani ɓangaren na daban bayan wannan. Fa iza sawadun azim, sai na sake ganin tarin mutane masu yawa. Faqila li, sai aka ce da ni, hazihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000, a tare da su akwai mutane 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin, Za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Summa nahada, sannan sai ya sauka ya tafi. Fada kala manzilahu, sai ya shiga gidansa. Fa khadan nasu fi ulaika, sai mutane suka kutsa ana ta tattauna a cikin waɗannan mutanen. Allazina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin, akan waɗanda ma'ana fil lazina ko a cikin waɗanda za su shiga wannan aljannan ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Aka kutsa aka dinga zance, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Faqala ba'dhum, sai wani sashi daga cikin suka ce fala'allahum allazina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta iwa su ne waɗanda suka abokanci annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'dhum, wani sashi daga cikin suka ce fala'allahum allazina wulidu fil islam, ta iyawa su ne waɗanda aka haife su a cikin musulunci. Falam yushriku billahi shay'an, ba su yi shirka da Allah da komai ba. Wa zakaru ashiya'a, suka ambaci abubuwa. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fito a gare su. Fa qala, sai ya ce mallazi takhuduna fi, menene abin da kuke kutsa a cikin sa kuna tattaunawa? Fa akhbaruhu, sai suka bashi labari. Fa qala, sai ya ce humul lazina la yarqun, su ne waɗanda ba sa yin ruƙuya a karan kansu. Sannan wala yustarqun, ba sa nema a musu ruƙuya. Wala yatadayyaruna, ba sa canfi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijin suke dogaro. Muhallin shahid. Faqama Ukasha, ana faɗa da Ukasha bishadda ɗin, ko ka ce Ukasha duk ya halatta, ko Ukasha bin Mihsan. Ukasha bin Mihsan ya ce faqala ud'ullaha an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah ya sanya ni a cikin su. Faqala, sai ya ce anta minhum, kana cikin su. Kaga annabi kansa bai ce an baka aljanna ba ko, sai da ya roƙo mai Allah. To kaga yaudara ce kenan. Za a ce wani ya raba muku aljanna ko ya zo raba masallaci ya ce an baku aljanna na, ko kuma sauran sai shekara mai zuwa ko sai su ta kuka. To kaga na sai da ud'ullaha li ko an yadda alani min gudu, kaga wannan ai hujja ce. Wa alaika ko ba shi ba ne.
ثم قام رجل.
A sun maqama rajulun akar, sannan sai wani mutum na daban ya sake miƙewa. Faqala, sai ya ce ud'ullaha an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah ni ma ya sanya ni a cikin su. Faqala, sai ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya rigaye ka da ita. Muttafaqun alayh. Ar-ruhayt bidammir ra tasgiru rahat ne ko an yi tasgiri, an kankanta rahat. Wa hum duna asharati anfus, shine ba su kai rayuka 10 ba. Wal ufuk, shi kuma ufuk shine annahiyatu, ɓangare, wal janib, da gefen wani abu. Wa Ukasha bidan bil ain, zaka yi wa ainun din damma, Ukasha kenan. Wannan wata sannan wa tashdidil kaf, kayi wa kafin shadda, Ukasha. Wa takfifiha, ko ka sauƙaƙa ta kace Ukasha. Wa tashdidu afsahu a larabci, amma kai shadda din yafi fasaha. Asani Ibn Abbas aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma laka aslamtu, ya Ubangiji zuwa gare ka na miƙa wuya, wa bika amantu, da kai ne imani, wa alayka tawakkaltu, a gare ka na dogara, wa ilayka anabtu, a gare ka nake komawa, ko zuwa gare ka nake koma, wa bika khasamtu, da kuma kai, ma'ana saboda kai nake kusuma. Allahumma a'udhu bi izzatika, ya Ubangiji ina neman tsari da izzarka, la ilaha illa anta, babu an bauta da gaskiya sai kai, an tudillini, ko da ka batar da ni, anta alhayyu, kai ma'ana kai ne raye, allazi la yamutu, wanda baya mutuwa, wal jinn wal insu yamutun, aljani da mutane suna mutuwa. Muttafaqun alai. Wa hadha lafzul Muslim waqtasarahu al-Bukhari, Bukhari yayi iktisarin sa, ya takaita shi. As-salis an Ibn Abbas radiyallahu an aidan dai qala, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qala ha Ibrahim alaihi salam, sayyidina Ibrahim alaihi salam ya faɗe ta hina ulqiya fin nar, lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Wa qala ha Muhammadun, annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya faɗe ta hina qalu, lokacin da suka ce innan nasa qad jama'u lakum, waccan ayat da makaranta, hakika mutane sun taru akan ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan, sai hakan ya kara musu imani, sai suka ce mi wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa fi riwayatin lahu an Ibn Abbas qala, ya ce kana akir qawli Ibrahim, ya kasance ƙarshen maganar Annabi Ibrahim Hina ulqiya fin nar, lokacin da aka jefa shi wuta, shine hasbiyallahu wa ni'mal wakil, abin da ya faɗa kenan. Arabi na huɗu shine aka ce an Abi Huraira radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala yadkhulul jannata aqwamun, wasu mutane za su shiga aljanna, afidatuhum mislu afidati tayr, zukatansu kamar misalin zukatan tsuntsu ko tsuntsaye. Saboda mai kila aka ce ma'anahu, ma'anar wannan din shine mutawakkiluna, suna dogaro. Wakila qulubuhum raqiqa, wasu kuma suka ce ana nufin zukatansu ma'ana suna masu sauƙi ko raqiq ko masu taushi, zukatan na suna da taushi.
Malam,
Na?
a nan wannan hadisin ya zo da hasbunallahu.
Eh, da kuma wancan hasbi Allah, wannan mufrad ne ai, ko in zaka faɗa kai kaɗai sai ka ce hasbi Allah, in kuna da yawa hasbunallahu, ko Allah ya isan mana, ai jam'i ne, ya halatta wannan.
Hasbi Allah.
Ai wannan ko yayi?
Na ba tsaya nan.
Yayi ko? Sai Bulugul Maram. Wanne ne wudu ne?
Eh, babu
Babul wudu'i, babun alula. An Abi Huraira radiyallahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce laula an ashukka ala ummati, ba dan kan tsananta akan al'ummata ba, la amartuhum biswaki, da na umarce su da yin aswaki ma kulli wudu'in, tare da kowace alola. Akhrajahu Malikun wa Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Ibnu Khuzaimah wa zakarahu al-Bukhari ta'alikan. Imam Bukhari ya ambace shi ta'alik ko. Wa an Humran, daga Humran. Humran shine bin Aban ko, bararren bawan Sayyidina Usman, saboda haka shine Humran. Anna Usman radiyallahu an, hakika Sayyidina Usman dan Affan da abi wadu'in, an zo masa da ruwan alula, fagasala kaffaihi thalasa marrat, sai ya wanke tafukan hannayensa so uku, sun bata madmada, sannan ya kurkure baki, wastan shaka, ya shaƙa ruwa, wastan sada, ya faci, sun bagasala wajahahu, sannan ya wanke fuskarsa salasa marat so uku, sun bagasala yada yumna, sannan ya wanke hannunsa na dama ilal mirfaqi, zuwa gwiwa, salasa marat so uku, summa yusra misla zalik, sannan na hagun shi ma misalin haka, summa masaha bi ra'si, sannan ya shafi kansa, summa gasala rijlahu yumna ilal ka'abain, sannan ya wanke kafarsa ta dama zuwa idan sawu salasa marat so uku, summa yusra misla zalik, sannan ta hagu misalin haka. Summa qala, sannan sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alula na wudu'i haza, irin wannan alolattawa. Kaga ya yanke wacce magana sa ce ko man tawadda'a na wudu'i haza ko, sai ya ce summa salla raka'atain, ya salla raka'a biyu, la ya hadisu fi ma shay'in ko, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Muttafaqun alayh, zuwa saka ci Bukhari da Muslim. Man tawadda'a na wudu'i haza summa salla raka'atain la yahaddisu fihi ma nafsuhu ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, shine kashar ko karashin ko. Wa an Ali radiyallahu an fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sifar alola Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala yasi, sai ya ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, sai ya shafi kansa so ɗaya. Akhrajahu Abu Dawud wa akhrajahu Tirmidhi wa Nasa'i bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Bal qala Tirmidhi, kai bar ma Tirmidhi ya ce innahu asahu shay'in fil bab, shine mafi ingancin abu a cikin babun alula ko. An Abdullahi bin Zaid bin Asimin radiyallahu anhuma fi sifatil wudu'i, a cikin sifar alula, kala sai ya ce wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'si, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, fa aqbala bi yadayhi, ya gabato da hannayensa daga farkon kansa, wa adbara, sannan ya juyo da su baya. Bayan ya je wajen ƙiya sai ya dawo da su. Muttafaqun alai.
Wa fi lafazin lahuma bada'a bi muqaddami ra'sihi, ya fara da farkon kansa, hatta zahaba bihi ma, har sai da ya tafi da su wannan hannayen nasa, ila qafahu, zuwa ƙiyarsa. Thumma raddahuma ila al-makan allazi bada'a min, sannan sai ya dawo da su zuwa wajen da ya fara da gare shi. Wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma fi sifatil wudu, a cikin sifar alwala, qala, sai ya ce masaha bi ra'sihi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya shafi kansa. Wa adkala isba'aihi, sai ya shigar da 'yan yatsunsa ɗin nan guda biyu, asabbahataini, wanda suke masu tasbihi ko kai kuma sai dai aka ce sabbabatain ko Eh, ko sabbaba kenan ko?
Na'am. Ko sabbaba.
Eh, sabbaha shi na annabi kenan ko? Ai na san masu tasbihi ne, kuma sabbaba na zagi ko? Sabbaba, eh, wanda ake zagi da su ko? A nuna ka a zage ka. Amma na annabi sabbahatain ne ko, wanda ake tasbihi da shi. Fi ya saka wannan sabbahatain din fi uznaihi, a cikin kunnuwansa guda biyu. Wa masa bi ibahamaihi ko ibhamaihi, sai ya shafi kunnansa da wannan manyan 'yan yatsan nasa, manyan kenan, zahira uznai, bayan abin da yake kunnuwansa. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce zasse kaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, falyastanthir salasan, ya face ruwa so uku. Kaga sai ya shaka sannan zai face. Fa inda shaytana yabitu ala kaishumihi, domin shaiɗan yana kwana akan ƙofofin hancinsa, ma'ana a cikin wannan ƙofofin hancin nasa. Muttafaqun alayh. Wa anhu, daga gare shi, idza staiqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, fala ya gamis yadahu, kada ya tsumbula hannunsa, dilmiya kenan, fil ina'i, a cikin ƙwarya, hatta ya gasilaha salasa, har sai ya wanke shi so uku. Fa inna la yadri aina batat yaduhu, domin bai sani ba a ina hannunsa ya kwana. Muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzul Muslim, hadha lafzul Muslim, wannan lafazin Muslim. Wa allaqit bin Sabira ko Sabira radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa asbigil wudu'a, ka kyautata alula, wa khallil bainal asabi, ka tsatsefi tsakanin yan yatsu, walik fil istinshaqi, ka kai matuƙa a cikin shaƙa ruwa in kana alula, illa an takuna sa'iman, sai dai idan ka kasance kana azumi sai ka yi kaɗan kaɗan. Akhrajahu al-arba'atu, mutane huɗu, wa sahahu Ibnu Khuzaima. Wali Abi Dawud fi riwayatin idza tawadda'ata, idan zaka yi alula, fa madmid, ka kurkura baki. Wa an Usman radiyallahu ta'ala an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kana yukhallilu lihiyatahu, annabi sallallahu ya kasance yana tsatsefe gemunsa fil wudu'i, a cikin alola. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu Ibnu Khuzaimah. Wa an Abdullahi bin Zaid qala, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haqiqa manzo sallallahu alaihi wasallam, utiya bi sulusai muddin, an zo masa da sulusai mudd ko mikyal ne, abin awo ne na rotal, shine aka ce kamar misalin cikin hannayen tafin hannun mutum guda biyu, shine yake nufin muddi guda ɗaya ko madaidaicin hannu, ba wanda yake ɗan ƙarami ba kuma babba ba. Muddin nabi ana cewa kwatankwacin cikin tafin hannun mutum guda biyu. To shine aka ce sulusai ɗin ko na muddi aka zo masa da shi. Sai aka ce faja'ala yadluku zira'ai, sai ya dinga cuccuɗa zira'in hannunsa. Akhrajahu Ahmad wa Sa'u Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya fitar da shi. Ana nufin yayi alola da ƙwarya guda ɗaya ko shine ina'i, a cikinta akwai kwatankwacin sulusai mud ɗin. Me sulusai? Ba akwai sulusani ba a sulus ko 1/3? To a sulusani fa biyu a cikin uku ko?
1/3.
Eh, 3 ko? A 2 over 3 ko?
1 a 2.
Eh, 2, eh, 3 ko 2 zai kasance. Eh, to shine sulusai. To yayi amfani da wannan, to sai ya ringa cuccuɗa hannunsa, zira'insa. Wa anhu annahu ra'a annabiyya sallallahu, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya akuzu li uznaihi ma'an, yana ɗebo wani ruwa na daban ga kunnansa ko ga kunnuwansa, kilafal ma'il ladzi akazahu li ra'si, sabanin ruwan da ya ɗebo domin shafa kansa.
Akhrajahu al-Baihaqi wa huwa inda Muslim ko min hadha al-wajhi bi lafzi wa masaha bi ra'sihi bima'i ghairi fadl yadayhi, sai ya kawo da lafazin cewa ya shafi kansa da ruwan da yake sabanin ragowar ruwan da ya shafi hannayensa da shi. Wa huwa al-mahfuz, wannan mahfuzi ne, hadisi ne wanda yake yaye ko shi ma yana da inganci. Wani Abi Huraira radiyallahu an kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna ummati, wannan zaka iya haɗe kai da kunne ko inda sun ce gaba guda ɗaya ce, ruwan da ka ebo akwai waya shi ma ruwan da ka ebo dan shafa kai sai ka rage dan shin ka shafi kunnenka da shi, ko kuma wacce ruwa ɗin sai kai kowanne da. Inna ummati da auna ya atuna yawmal qiyama, haƙiƙa al'ummata za su zo a ranar alƙiyama gurran suna masu hasken goshi, muhajjalin da kuma hasken gabbai na hannaye da kafafuwa kenan, min asaril wudu na daga guraben alula. Wa man istata'a minkum an yudila guratahu, wanda ya sami iko daga cikin ku da ya tsawaita wannan hasken goshin nasa ko hasken nasa gaba ɗaya, falyaf'al, to ya aikata. Muttafaqun alayhi wal lafazul Muslim, wannan lafazi na Muslim ne. Shikenan ko?
Na'am.
Na. Sifatu salatin nabi a ina?
Wannan
Na?
sunan
Na.
Shafi na nawa?
Na 85. Ban sani ko irinsa ne? Ma ya ƙada'u salata, abin da yake yanke sallah. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa ya qa'u salata ar-rajulu, ko ma'ana ya qa'u salata ar-rajuli, yana yanke sallan mutum. Idza lam yakun baina yadayhi ka mu'akirati rahal, ko idan bai kasance a gabansa akwai kwatankwacin wannan sirdin raƙumin ba. Almar'atu alha'id, mace mai haila tana yanke wa mutum sallarsa, tana rusa mai sallarsa ko idan aka yi wannan. Albaliga ake nufi da mar'atul ha'id, ana nufin tana lalata sallah. Taqra'u salata shay'un ko fa huwa hadis, duk da sun malamai sun ce hadisi ne da'ifi ko in fa ka duba a takrijin dai la taqra'u salata shay'un ko fa huwa hadisin da'if kama haƙau. To saboda haka wasu kuma suna cewa shi wannan ya inganta ko, wasu kuma sai wancan hadisin da aka ce ba abin da yake bata sallah ko shine da ifin. Amma wannan in ba sutura yake magana, baka sanya sutura a gabanka ba, mace baliga ta zo ta wuce to ta yanke ma sallah. In dai ba kwatankwacin mu ake rasa rahal ɗin nan, kwatankwacin sirdin raƙumi na baya da ake jingina wani abu da zaka sa. Almar'atul haid ko mace mai haila ko mai wal himar da jaki, wal kalbul aswad da kuma bakin kare. Qala Abu Zar, sai Abu Zar yake cewa qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, ma balul aswad min al ahmar, to me yasa me ruwan wanda suke baƙaƙe daga abin da yake jajaye? Me yasa aka ce su jajaye ba a ce wannan ba, aka ce kai baƙaƙe ba a ce jajaye ba ko? To shine abin da yake nufi. Sai lallai ja kala sai ce alkalbul aswad shaitan, ai bakin kare shaitani shaitani ne ko? To shi yasa sai ya ce dalilin wannan in ya wuce ta gabanka ya lalata masa sallah. To sai a salatu tujahal qabr, sallah kana mai fuskantar kabari. Wa kana yanha anis salati tujahal qabr, annabi ya kasance yana hani akan yin sallah ana fuskantar kabari. Fa yaqul, yana cewa la tusallu ila alquburi, kada ku yi sallah zuwa kuna fuskantar kaburbura. Wala tajlisu alaiha, sannan kada ku zauna a kansu. Shi ma wannan an hana. Anniyatu, niyya shine abin da ya kawo anniyatu Ita ce alqasad ko a larabci. Wa kana sallallahu alaihi yaqulu, annabi sallallahu ya kasance yana cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba sa yiwa sai da niyoyi. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum akwai abin da ya niyyata da wannan aikin nasa, shikenan an gama niyya kawai, ba magana nawaita kaza ko. Alqasad fil qalb shine niyya, ka kudirce sallar da zaka a cikin zuciyarka, shikenan kai niyya. At-takbiru kabbara. Summa kana sallallahu alaihi yastaftihu salata bi qawlihi Allahu akbar. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana buɗe sallah da faɗin sa Allahu akbar, shine kabbara harama ko. Wa amara bizalika al-musi'a salata, sannan manzo Allah sallallahu ya umarci mai bata sallan nan tasa da haka, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Wa qala lahu, sai ya ce da shi innahu la tatimmu salati ahad, ma'ana la tatimmu salatin li ahadin minan nasi. Innahu haqiqa la tatimmu salatin li ahadin minan nasi, sallah ba ta cika ga ɗaya daga cikin mutane hatta ya tawadda har sai ya alola. Fa yada'ul wudu'a mawadi'ahu, ya sanya alolar a bugiranta, ma'ana ya kyautata ta kenan. Sun bai kulu, sannan sai ya ce Allahu akbar in zai shiga sallah, shine wannan kabar haram. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa miftahu salati at-tahuru, mubudin sallah shine tsarki. Ma huwa tahur? Alwudu. Wa tahrimu hatta Kabiru, abinda yake haramta ta kabbara, kana cewa Allahu akbar, an haramta maka abinda yake ya halatta da a gare ka na cin abinci da shan abin sha da magana da sauransu. Wa tahalilu hatta taslimu, abinda yake halatta ta shine assalamu alaikum wa rahmatullah, an halatta ma komai. Wa kana yarfa'u sautahu bitakbir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga sautin sa wajen yin kabbara, hatta yusmi'a man khalfa, har sai ya jiyar da wanda yake bayansa. Wa kana iza marida, ya kasance idan ya rashin lafiya, rafa Abubakarin sauta, sayyidina Abubakar yana daga sautin sa, fa yuballighu nasa takbirahu sallallahu alaihi wasallam, sai ya isar wa mutane kabbararsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sautin sa ya kasa sai a samu ladani ko a daidai wannan lokaci, amma ba yana da lafiya ba ladani. Wannan shine sunna ko, ba a sake daga sauti ko da in dai ana jin liman, sai dai in an ba a jin sa, ba speaker ko kuma sautin sa ya kasa, kamar yadda annabi ya rashin lafiya, lokacin da bai da lafiya sai na Abubakar ya daga da ƙarfi dan na baya su jiyo. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa idza qala al-imamu Allahu akbar, idan liman ya ce Allahu akbar, fa qulu Allahu akbar, to ku ce Allahu akbar. Na ƙarshe ko sai aka ce rafu'ul yadaini, daga hannaye. Wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbir, annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin ya kasance yana daga hannayensa tare da kabbara Allahu akbar tare. Wa taratan ba'da takbir, wani lokaci kuma sai ya ce Allahu akbar sannan sai ya daga hannun. Wa taratan qablahu, wani lokacin kuma kafin kabbara din sai ya daga hannu sannan ya ce Allahu akbar. Kaga sifa uku ce, duk ya halatta. Wancan Bukhari da Nasa'i, wannan kuma Bukhari da Abu Dawud, wannan kuma na ƙarshen Abu Dawud da Ibn Khuzaima, dukkanin sun fitar da wannan. Wa kana yarfa'uhuma mandudatal asabi, ya kasance yana ɗaga su hannayen yana mai miƙar da 'yan yatsunsa ko mamdudatal asabi. La yafaruju bainahuma, baya raba tsakaninsa haka kamar yana zagi ko wala ya duma ko ya dunkule su ko baya dunkule su, zai buɗe ma'ana ya miƙar da hannaye wannan 'yan yatsun. Sannan sai aka ce wa kana yaj'aluhuma hazwa mankibai, ya kasance yana sanya su daura da kafaɗinsa, ma'ana kusa da kafaɗinsa ko Allahu akbar ya halatta. Wa rubbama kana yarfa'uhuma hatta yuhazi bihima furu'a uzni, aka ce ta iya wani lokacin ma yana ɗaga su har zuwa ya kai kusa da abin da yake ƙofofin kunnuwansa, sai ya ɗaga hannun ko kusa da kafaɗa ko kusa da ƙofofin kunnuwa. Wannan ba shi da yawa shi ma. Wada uliyuma ala yusra wal amru bi na. Ai ba da yawa.
To sai Ashmawi ne ko sira ne? Wani yake bari? Sira ce kuma? To sira na biyu, Khulasatun Nuru yake. To ka gano wajen a darasu sami ko an wuce? Za a tashi a darasu sani samin. To a darsu samin asira, a sanatu salisa min al-hijra, shekara ta uku daga hijira, ga gazawatu ha ya kukukanta qissatu da asur, qissar da asur da za a bayar, wa islamihi da kuma musuluntarsa. Wannan mutum ne ce manyan na uku min ko fi sanati salisa, a cikin shekara ta uku min al-hijra daga hijira, hadasat gazwatu Gadafan, yaƙin Gadafan ya faru. Gadafan ismu kabila ko sunan kabila ne. Wa gazawatu Baharan, da kuma yaƙin Baharan. Baharan sunan waje ne tsakanin Makka da Madina. Wa gazawatu Uhud, da kuma yaƙin Uhudu, jabalun ko shi dutse ne dama a Madina shi Uhudu. Wa gazwatu Hamra'il Asad, da kuma yaƙin Hamra'il Asad. To sai ya gaya maka menene Hamra'il Asad a nan ba ta huɗu. Hamra'ul Asad mawdu'un baina Makka wal Madina, wani waje ne tsakanin Makka da Madina. Wa hazil gazawatu, wannan yaƙin na Hamra'il Asad, hadasat ya faru ba'da Uhudin, bayan yaƙin Uhudu. Wa sababuha, dalilin yinsa, annar rasula sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam khafa min tajammi'il mushrikin, ya ji tsoron taron dangin mushrikai, ma'ana taruwar da suka yi, wa ruju'ihim ila al-Madina, da kuma komawa su zuwa ga Madina. Fa kharaja khalfahum, sai ya fita a bayansu. Falamma wasala Hamra al-Asad, lokacin da ya isa wannan waje da ake ce masa Hamra al-Asad, alima anna al-a'da raja'u ila Makka, sai ya san cewa ya samu labarin cewa su wannan makiyan sun koma fa zuwa Makka. Ba da an balagahum khurujuhu ko khurujahu, bayan labari ya isan musu da cewa ya fito shi manzo Allah, da suka samu labarin ya fito sai suka koma, shi kuma sai ya samu labarin sun koma min al-Madina ko daga Madina. To shine sai aka zo, shine gazwatu Hamra al-Asad. Walam yakun harbun fi illa fi Uhud ko aka ce dukkaninsu gaba ɗaya ba a yaƙi ba sai a Uhud kawai. Ai kafin ya ƙara su sun koma, an yi saɓani. Gazwatu Gadafan, sai yaƙin Gadafan. Kharajar rasulu ila gazwatu Gadafan, annab sallallahu alaihi ya fita zuwa yaƙin Gadafan li muharabati arabin, domin yaƙar Larabawa. Aradul garata, sun yi nufin za su yaƙi Madina, shine gara ɗin, shine aradul garata alal Madina, sun yi nufin za su yaƙi Madina gaba ɗaya. Walamma sami'u bi khurujir rasuli sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka samu ko suka ji labarin fitowar annabi sallallahu alaihi wasallam, harabu ila ru'usil jibal, sai suka gudu zuwa kan duwatsu, khawfan minal muslimina, dan jin tsoron musulmai. Wa hadasa anna rasula alaihi salatu wasalam naza'a thawbahu, ya faru cewa ko annabi ya cire kayansa lokacin da mazala ya cire wannan kayan nasa da aka yi ruwa, da ya jaffifahu min matsarin ballalahu, domin ya busar da wannan kayan nasa saboda ruwa da ya jiƙa shi. Wartaha tahta shajaratin, ya kwanta ya huta a ƙarƙashin wata bishiya. Wal muslimuna mutafarriqun, musulmai su kuma sun rarrabu, wannan ya je wancan bishiya, wannan ya je wannan bishiya, wannan ya je wannan bishiya, shi kuma annabi yana wajen bishiya ƙarƙashin ta shi kadai. Fara'ahu arabiyun, sai wani bakawai ya gan shi, ismuhu da Athur, sunansa da Asur. Fa aqbala ilaihi bi sayfi, sai ya gabato gare shi da takobinsa, hatta wa qafa ala ra'asi, har sai da ya tsaya a kan kansa. Wa qala, sai ya ce, man yamna'uka minni ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waye zai kare ka daga gare ni ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fa qala rasulu, sai annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, Allahu, Allah ne. Fa asaba ar-rajul haibatun wa khawfun, sai haiba ta kama wannan mutumin, kwarjini kenan, wa khawfun, da tsoro. Fa saqata saifu min yadihi, Sai wannan takobin ya faɗi daga hannunsa. Fatana wala rasul, sai annabi ya ɗauke ta sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai ya ce man yamna uka minni ya da asuru, to kai kuma da asur wa zai kare ka daga gare ni? Fa kala, sai ya ce la ahada, ba kowa. Fa afa anhu rasul, sai annabi ya masa afwa. Fa aslama, sai ya musulunta. Wada a qaumahu lil islam, sai ya kirawo mutanensa ma zuwa ga musulunci. Wa hawwala Allahu qalbahu min da'awatir rasul, sai Allah ya juyar da zuciyarsa daga adawar manzon Allah, shine min adawatir rasul, daga yin adawa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jam'in nasi li harbihi, da kuma yanda yake tara mutane domin a yaƙe shi. Ila me? Ila muhabbati, zuwa ga soyayyarsa. Wa jam'in nasi lahu, da kuma tara masa mutane, shi wannan bawan Allah ko da asur kenan. To sai na ƙarshe ko gazwat Uhud, khurujur rasul, fitar annabi, ruju'il munafiqina, dawowar munafikai, amrul rasul, umarnin annabi, wa natijatu ko wa natijatu mukhalafati, da kuma sakamakon saba masa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karajat quraishun li muharabatil muslimin, Quraishawa sun fita domin yakar musulmai. Wa akhdhi sa'ari man qutila minhum fi waqa'ati Badar, da kuma ɗaukar fansa, shine sa'ar, da kuma ɗaukar fansa ga wanda aka kashe musu a lokacin yaƙin Badar. Wa kana adaduhum, adadinsu ya kasance ma'aman halafahum, tare da wanda suka taimaka musu, ana ce halifatu kaza ko wanda suke taimaka musu, suke alƙawari in za mu yaƙi za ku taimaka mana, in za ku yaƙi ma za mu taimaka muku. To tare da wanda suka yi alƙawari da su za su taimaka musu, sun kai me salasa alafi rajulin, salasata alafi rajulin, mutane 3,000. Fakaraja ilaihim rasul, sai annabi ya fita zuwa gare su, wa ma'ahu alfu rajulin, tare da shi akwai mutane 1,000. Wa raja'a anhu fi dariqi Abdullahi bin Ubay, sai ya koma daga gare shi ko a cikin hanya, shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai, da an tafi da shi sai ya koma. Ya koma da mutane nawa? Bisa lasa mi'ati, da mutane 300 ya mamaya, min ashabihi, daga cikin ma'abotansa, al-munafiqin, munafikai. To sai aka ce lamma al muslimuna Abdullahi bin Ubay bin Salul wa man ma'ahu, yayin da musulmai suka ga Abdullahi dan Ubayyu da wanda suke tare da shi, iktalafu fi ma yaf'aluna ma'ahum, sai suka yi saɓani akan abin da za su aikata tare da su. Faqala qaumun, sai wasu mutane suka ce nuqatiluhum, yaƙe su kawai. Wa ashara akaruna bi tarkihim, wasu kuma daga cikin suka yi nuni da cewa a ƙyale su. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, fa malakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Menene me ya same ku game da abin da ya shafi munafikai? Aka ce fi'ataini, bangarori guda biyu ne, wallahu arkasahum bima kasabu ko? To Allah shi zai rusa su da abin da suka aikata. A turiduna an tahadu man adallallah, shin yanzu kuna nufin za ku shirya da wanda Allah ya batar da shi? Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, dukkan wanda ya Allah ya batar da shi to ba za ka samu wata hanya a gare shi ba. To an gane ko? To shine walamma wasalar rasulu jabala Uhudin, lokacin da annabi ya isa zuwa dutsen Uhudu, amara 50 rajulan, ya umarci mutane 50 minar rumati, daga cikin maharba, bit tahassuni bil jabal, da aman, ma'ana su yi ganuwa, ma'ana su kewaye wannan dutsen, ya zamto sun ba da garkuwa, shine alhasin ko su yi hisin din. Wa qala lahum, sai ya ce da su la tatruku jabala, kaku kan wannan dutsen, sawa'un intasarna, shin mun yi nasara, an kusurna, ko kuma an karya mu, an yi nasara akan mu. Summa ba da alqitalu bainal fariqain, sannan sai yaƙi ya fara tsakanin wannan ƙungiyoyi guda biyu. Fan hazamal mushrikuna, sai aka rusa mushrikai. Yana da yawa, za mu tsaya ko za mu tashi da namba ta biyun har bayanin da ya kawo yana da yawa, gashi nan sharhin. No. An gane?
Sai a shi ma biyu shafi na nan a wannan kai, ko shafi ko kuma inda aka tsaya.
Wannan darasi. Sujudu sahwi za a shiga.
Na'am.
Sujudu sahwi.
Sujudu sahwi.
Wannan mubtilatu salat.
Na
Mufsidatu salat.
mufsidatu sala akai ko? A ai kamar mubtilatu sala din shine ko? Eh, aka yi ko?
Eh, shi aka gama.
Sai babu sujudu sahwi.
Na'am.
Babun sujadar rafkanwa. Wa sujudu sahwi sajadatani, sujadar rafkanwa sujada ta guda biyu, qabla salamihi, kafin yin sallama shi mai sallah. Inna qasa ko sunnatan muakkadatan, idan ya rage sunna mai ƙarfi, ya tashahhada lahuma, zai sake yin tahiya a gare su. Wannan shine mai rauni ko mafi inganci ba zai canja ba.
Na'am.
Wa yusallimu minhuma, zai sallama daga gare su. Wa in zada, idan yayi ƙari, sajada ba'da salamihi, zai yi sujjada bayan sallamarsa. Wa in naqasa wa zada, idan yayi rage yayi ƙari, sajada qabla salamihi, zai yi sujjada kafin sallamarsa. Li'annahu yugallabu ko yugallibu janiban naqas, domin zai rinjayar da abin da yake ɓangaren ragi din ala janibi ziyada, akan ɓangaren ƙari. Wasahi fi salatihi, shi mai rafkanwa a cikin sallarsa, ala salasati aqsami, yana akan kashi guda uku. Taratan, wani lokacin, yashu an naqasin, yana rafkanwa akan ragi, an naqasi fardin ko akan rage farilla, min fara'idu salatihi, daga cikin farillan sallarsa. Fala yujbaru bi sujudi sahwi, to ba a ɗauke ta da yin sujjada rafkanwa ita wannan farilla ɗin, kamar wanda zai bar sujjada guda ɗaya ko ruku'i ko waye, to rafkanwa ba za ta ɗauke ta ba.
Na'am.
Wala budda min al-ityan bihi, babu makawa da zuwa da ita wannan farillar da ya bari. Wa in lam yazkur, idan kuma bai tuna ba, shine wa in lam yazkur zalika, idan bai tuna hakan ba, hatta sallama, har sai da ya sallama, wa ɗala al'amari ya nisa, batalas salatu, sallarsa ta lalace. Wa yabtadi'uha, zai sake ta daga farko. Wa taratan, wani lokacin, yashu an fadilatin, yana yin rafkanwa akan mustahabbi, min fada'il salati, daga cikin mustahabban sallarsa, kal qunuti, kama al qunutu, wa rabbana walakal hamdu, da kuma faɗin rabbana walakal hamdu, aw takbiratun wahida, ko kuma kabbara guda ɗaya, wa shifihi zalik, da abin da ya kama da haka. Fala sujuda alaihi, to babu sujada akan shi, akan sa ko, fi shay'in min zalik, a cikin wani abu daga cikin hakan. Wa mata sajada li shay'in min zalik, duk lokacin da ya sujada ga wani abu daga cikin haka, qabla salamihi, kafin sallama sa, ana nufin fadila ko mustahabbi, kai masa sujada qabli, batalas salatu, salas ta lalace. Wa yabtadi'uha, zai sake ta daga farko. Wa taratan, wani lokacin, yashu an sunnatin, yana yin rafkana akan sunna, min sunan salatihi, daga cikin sunnonin sallarsa, ka surati, kamar karatun sura, ma ummil qur'an, tare da ummil qur'an fatiha, aw takbirataini, ko ya bar kabbara guda biyu, aw tashahudaini, ko tahiyan nan guda biyu, aw julusi lahuma, ko zama a gare su, wa ma ashbaha zalik, da abin da ya kama da haka. Sai aka ce fa yasjudu lizalika, zai yi sujada domin haka, ko zai yi sujada ga hakan. In ya bi waɗannan abubuwa da zai musu sujada. Wala yafutu sujudul ba'diyyu bin nisyan, sujada ba'adi ba ta kubucewa ta hanyar mantuwa. Wa yasjuduhu, zai yi ta wannan sujadar, walau zakarahu ba'da shaharin, ko da ya tuna ta ne bayan wata guda, min salati, daga yin wannan sallar tasa. Walau qaddama as-sujudal ba'diyya, da a ce kuma zai gabatar da sujjada ba'adi, aw akhara sujudal qabliyya, ko kuma ya jinkirta sujjada qabli, ajza'ahu zalika, hakan ya isan masa.
Yau saura ka aiko wala tubdilu salatu, sallarsa bata lalace ba. An gane ko? Yayi wannan a madadin wannan, to sallar ta yi. Alal mashhuri, abu sa shahararren zance na malamai. Walam yadri ma salla ko alal, to sai aka ce haka ne. Walam yadri ma salla asalasan aw sinatain, bai san abin da ya sallata ba, guda uku ne ko raka'a biyu ne. Fa innahu yabni alal aqal, to a wannan lokacin zai gini akan mafi karanci. Wa ya'ti bima shakka fihi, sai ya zo da abin da ya shakka a cikinsa. Wa yasjudu ba'da salamihi, sai ya sujjada a bayan sallamarsa. Wallahu a'lam. Zai zo imama kuma ko? Sai na hau ko? Shi kuma daidai ina ne? An yi kana ai ko? Ba inna ma bakin.
Kana aka ta muka fara.
Eh, tamrin na nawa za a yi? Na ɗaya?
Ya kawai.
Eh, a cikin kana wa aka wato ko? Tamrin na farko aka ce ayyin kullasmin, ka ayyana kowane suna wa khabarin da labari li kana wa akhawatiha, ga kana da akhawatuha, fil jumalil atiya, a cikin jumloli masu zuwa. Kana Mahamudun shuja'an, Mahamud ya kasance gwarzo ne. Kun ga ya kasance kana ko? Gashi nan ta zo. Laisal maidanu fasihan, filin bai kasance mai faɗi ba. Laisa shi ma yana cikin kana ko? Akwatuha. Asbahal hisanu ja'ian, dokin ya waye gari yana jin yunwa. Sai amsal ganiyu fakiran, mawadacin ya kai yammaci yana talaka. Duk yan uwan kana ne. Saral awwalu akiran, na farko ya kasance na ƙarshe. Adha as-sajinu dalikan, ya kai safiya shine hantsi, ya kai lokacin walha, wanda yake an tsare shi a kurkuku ya zamto sakakki, an sake shi. Batal kalbu na'ima, karen ya kwana yana bacci. Zallal inabu kasiran, inabun ya ma'ana bai gushe, ma'ana ya gushe ko bai gushe ba, yana da yawa ko? To zalla kenan, ko a ce ma zalla bai gushe ba, to ya kasance wannan inabun mai yawa ne. Tamrin na biyu, adkil kana ala kulli jumlatin min al-jumal al-atiya, ka shigar da kana a cikin kowane jumla daga cikin jumloli masu zuwa. Washkul akhira kulli kalimatin fiha, sannan kai wasalin ƙarshen kowace kalma daga ciki ko a cikin wannan. Alharisu mustaiqizun, mai gadin a farke yake, sai ka same kana alharisu mustaiqizan. Alhaudu mumtali'un, ko kogin shine haudu, a cike yake. Kana alhaudu mumtali'an. Albabu maftuhun, kana albabu maftuhan. Al'amu Harun, shekarar mai zafi ce, sai ka ce kana al'amu haran. Almiftahu da'i'un, makullin mabudin ya bata ko, sai ka ce kana almiftahu da'i'an. Sai alkhadimu na'imun, dan aikin yana bacci. Kana alkhadimu na'iman. Alhisanu ko musarrijun, kan an masa sirri ko shi wannan hisan din. Kana alhisanu musarrijan ko. Ad-dukhanu mutasa'idun, kana ad-dukhanu mutasa'idan ko, hayaki shine dukhan ko. An-nailu munkhafidun, kogin nail din yayi ƙasa ƙasa ko, to sai ka ce kana nailu munkhafidan. Tamrin na uku, adkil sara, ka shigar da sara ala kulli jumlatin min al-jumal al-atiya, akan kowane jumla daga cikin jumloli masu zuwa. Washkul akira kulli kalimatin fiha, sannan kai wasalin ƙarshen kowace kalma a ciki. Ashajaru muriqun ko, sai ka ce Sara shajaru muriqan. Me shajar? Shine bishiyoyi ko sun yi ganye ko? To na biyu, asamaru nadijun, itatuwan sun nuna, sai ka ce sara Samaru nadijan. Annuru da'ifun, hasken mai rauni ne, sara nuru da'ifan. Alhawa'u baridun, iskan mai sanyi ce, sara alhawa'u baridan. Sai alƙamaru makhsufun, watan kisfafe ne ko? Sai ka ce sara alƙamaru makhsufan. Sai shi kuma wannan almakanu muslim, wajen mai duhu ne, sara almakanu musliman. Aljawu Harun, yanayin mai zafi ne, sara aljawu haran. Alma'u ra'iqun ko mai katawa ko raqiq, sai ka ce sara alma'u ra'iqan. Alkabshu saminun, ragon mai ko girma ne ko wanda yake mai tsoka, to sai ka ce kanal sara alkabshu samina. Tamrin na huɗu, adikin laysa ala kulli jumlatin min al jumal al atiya, shi ma washkur akira kulli kalimatin fiha. Albina'u qawiyyun, ginin mai ƙarfi ne, sai ka ce laysa albina'u qawiyyan. Ad-da'amu shahiyun, abincin abin sha'awa ne, laysa ko laysa da'amu shahiyan. Al'amru hayyunun, al'amarin mai sauƙi ne, laysa al'amru hayyinan. Almuznibu khaifun, mai saban yana jin tsoro, sai ka ce laysa almuznibu khaifan. Alhawa'u nakiyun, iska tatacciya ce, sai ka ce laysa alhawa'u nakiyan. Alwaladu maridun, yaron bai da lafiya, laysa alwaladu maridan. Aljidaru ma'ilun, katangar karkatacciya ce, suka ce laysal jidaru ma'ilan. Alqiddu ja'iun, mazurin yana jin yunwa, laysal qiddu ja'ian. Alhabalu matinun, igiya mai ƙwari ce, laysal hablu matinan. Sai shi kuma wannan adikil asbaha ala kulli jumlatin min al-jumal al-atiya washkul akira kulli kalimatin fiha. Addiku sa'ihun, zakaran mai cara ne, sai ka ce me? Asbaha diku sa'ihan. Al-zar'u muballal ko ai ta wai a jike take, shuka a jike take ko, sai ka ce asbaha zar'u muballalan ko. Sai al-usfuru mugarridun, tsuntsun mai kuka ne, sai ka ce asbahal usfuru mugarridan. Al-labanu khasirun ko, sai ka ce asbahal labanu khasiran, wanda ya daskare ko. Alwaradu mufattahun, warad me waradu fulawa ko a buɗe take, sai ka ce asbahal waradu mufattahan ko. At-tilmizu nashidun, ɗalibin ya nishaɗi ne, asbaha tilmizu nashitan. Alma'u jamidun, ruwan a daskare yake, asbaha alma'u jamidan. Annil fa'idun ko, ma'ana wanda ya cika kenan, sai ka ce asbaha Nilu fa'idan. Addabab ne, dabbabu kasifin ko, sai ka ce asbaha dabbabu kasifan. To yayi ko a ƙara san haka. Sai na durus ko, shi kamar ma an kusa gama ko, za a iya gama, ban sani ba dai ko da saurari a shi an yi nisa kuma.
Don kasuwa.
Tasi a ashara ko a darasu tasi a ashara. Almujir ya ce kam ɗaliban jadidan fi faslika ya shek, ɗalibi sabo guda nawa ne a cikin ajinka ya shek? Ya ce fihi asharatu ɗullabin jududin, a cikinsa akwai ɗalibai guda 13 sababbi. Almudir ya ce min ainahum, daga ina suke? A kulluhum min baladin wahidin, shin dukkaninsu daga gari guda ɗaya suke?
Almudarris ya ce la, a'a, hum min biladin mukhtalifatin, su sun zo daga garuruwa mabambanta. Minhum salasatu tullabin min alfiliyin, daga cikinsu akwai ɗalibai guda uku daga Filiyin, Philippines ko? Wa arba'atu tullabin min al-Yaban, ɗalibai guda uku kuma daga Yaban. Wa ɗalibani min sin, da ɗalibai guda biyu daga Sin. Wa ɗalibin wahidun min Malaysia, da ɗalibi guda ɗaya daga Malaysia. Almudir ya ce a fi faslika dullabun min Amerika, shin a cikin ajinka akwai ɗalibai daga Amerika? Almudarris na'am, eh, fihi sab'atu dullabin min Amerika, a cikinsa akwai ɗalibai guda bakwai daga Amerika. Almudir ahum jududun, shin su sababbi ne? Almudarris la, hum qudama, a su da daddu ne, tsofaffi ne. Almudir kaga jam'u qadim kenan ko? Almudir kam ɗaliban fihi min Urubba, ɗalibai nawa ne a cikinsa daga Urubba? Almudarris ya ce fihi khamsatu tullabin min Inkaltarra, a cikinsa akwai ɗalibai guda biyar daga Inkaltarra. Wa samaniyatu tullabin min Almaniya, da ɗalibai guda takwas daga Almaniya. Wa sittatu tullabin min Faransa, da ɗalibai guda shida daga Faransa ko? Wa tis'atu tullabin min Yugos, mene Yugoslani ko? Yugoslavia ko? Eh, Yugoslavia ko? Da ɗalibai guda tara daga Yugoslavia. Sai mudir ya ce shukuran ya shek ko? Tamarin ikra waqtu. Salasatu tullabin, arba'atu tullabin, khamsatu tullabin, sittatu tullabin, sab'atu tullabin, samaniyatu tullab, tis'atu tullabin, asharatu tullabin. Da haka za ka karanta shi. Ikra waqtu, ka karanta ka rubuta. Sai ce indi khamsatu kutubin, ina da littafai guda nawa? Biyar. Wa salasatu aqlamin, da kuma alƙalma guda uku. Khalid lahu sittatu abna'in, Khalid yana da 'ya'ya guda shida. Kam akhallaka, kam akhallaki ya Amina, dan uwa nawa kike da shi ya Amina? Sai ta ce li arba'atu ikhwatin, ina da 'yan uwa guda huɗu. Fil usbu'i sab'atu ayyam. Ana gane adad yana da muhimmanci a Larabci, yanda za ka yi sa wani ka sa masa ta'un, wani ka cire ta'un, shi ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a Larabci. Kam riyalan indaka al'ana ya Ammar, riyal nawa kake da shi a yanzu ya kai Ammar? Indil ana samaniyatu riyalat, ya ce a yanzu a tare da ni akwai riyal 8 ko? Fi hazal hayyi tis'atu buyutin jadidatin, a cikin wannan unguwa akwai gidaje sababbi guda tara. Li hadhihi sayyaratu ko li hadhihi sayyarati arba'atu abwabin, wannan motar tana da ƙofofi guda huɗu. Kam samanu hadhal kitab, nawa ne price ɗin wannan littafin? Samanuhu sab'atu riyalatin wa nisf, price ɗinsa shine riyal 7.5. Fi hadhal fasl asharatu tullabin qudama, a cikin wannan ajin akwai ɗalibai guda 10 tsofaffi, wa arba'atu tullabin judurin, da kuma sababbin ɗalibai guda huɗu. Kam qamisan indaka ya Ibrahim, riga nawa kake da ita ya Ibrahim? Indi thamaniyatu qumsan, ina da riguna guda takwas. Indi riyalani wa khamsatu qurush ko coins kenan ko? Eh, coins shine qurush na tsaba. To sai ya ce a tare da ni akwai riyal nawa? Guda biyu da kuma wannan tsaba guda biyu ko? Fi hadhihi hafila asharatu rukabin, a cikin wannan bus din, irin dogon mota ita ce hafila, akwai a asharatu rukab, akwai fasinja guda 10 ko? Wannan aiki ne a za a iya karasa a taƙaice. Ajib anil as'ilatil atiya musta'milan al adad al mazkur bainal qausain, ka amsa tambayoyi masu zuwa ta hanyar amfani da adadin da aka ambata a tsakanin bracket guda biyu. Mis aka ce kam kitaban inda, littafi nawa kake da shi? Sai ka ce indi salasatu kutubin. Kam akhan laka ya Hamid? Indi khamsatu ikwatin ko? Kam an mallaka, ai kam an mallaki ya Laila?
Sai ta ce me?
Li arba'a arba'a.
Li Arba'atu a amamin. Kam abna'an laka ya Sheikh?
Li
Li sittatu abna'in. Kam su'alan fi hadha daras? Sai ka ce fi hadha daras ko samani,
درس. ثمانية.
Samaniyatu ko Samaniyatu daras ko durus zaka isa aw as'ila ne, samaniyatu as'ila ko?
ثمانية. أسئلة.
Sai ka ce samaniyatu, samaniya as'ila. Kam rakiban fil hafila? Sai ka ce fil hafilati dis'atu Aha, rukab ko?
تسعة. ركام.
Kam riyalan fi jaybik? Riyal nawa ne a aljihunka? Sai ka ce fi jaybi sab'atu riyalat ko?
سبعة ريالات. نعم.
Kam samanu hazal kitab? Nawa ne price ɗin wannan kitab? Samanu hazal kitab asharatu me?
عشرة.
Ashara ko?
عشرة. نعم.
Ashara ko ya. Uktub al'adat, ka rubuta adadudduka masu zuwa min salasa ila ashara, daga 3 zuwa 10. Waje al kullum min al-kalimat al-atiya mu'adudan la, sannan ka sanya wa daga cikin kalmomi kowanne ka sanya masa adadi, kamar kitabun ko? Sai ka ce mai salasatu kitabun ko?
ثلاثة كتاب.
Sai mai arba'atu aqlamin ko?
أربعة.
Sai mai khamsa tujjarin, khamsatu tujjar ko?
نعم.
Sai mai sittatu rijalin ko?
رجال.
Sai sab'atu dullabin, samaniyatu riyalat, sai tis'atu qurshin ko qurush, sai asharatu ikwatin, sai asharatu abna'i.
ثلاثة. قروش. إخوة. أبناء.
Alkalmatu jadida: athamanu nisf, al-yawm ayyamun ko shine jam'in sa, riyal jam'in sa riyalat, qirsh shine qurushun, alhafilatu hafilat, rakibun fasinja shine rukab, as-su'al as'ila, qadimun qudama, albaladu bilad, aljaybu juyub aljuhuna kenan, Urubba sai Almaniya, Faransa, muktalifatun mabambanta, sai Yugoslavia ko sai kuma Malaysia. To masha Allah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك عيشة هنيئة وميتة سوية وردا غير مخزي ولا فاضح. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.